A fim ɗinki.
Wannan gaskiya.
Kin sa Adamu Zango a fim ɗinki. Kin sa Isa Feroz Khan a fim ɗinki.
Wannan gaskiya. Wannan gaskiya.
Kin sa Hannatu Bashir a fim ɗinki.
Gaskiya.
Kin sa su Tijjani Asase, su Bosho, su Hajjamama, ga su nan rututu jaruman nan wanda an san su kuma duniya tana yi da su. Kin fitar da kuɗinki, kin kira su, sun zo sun miki acting, kin biya su. To kuma duk waɗannan mutanen da lissafo su ma fa suna nasu fim ɗin. Me yasa mu a namu lissafin 'yan kallo, mu mun sha in ka kira ni, ni zo ne maka aiki, ni ma ina taso zan kira ka maka aiki ka biya ni. To ke ya ba ma ganin ki a fina-finan su?
Eh to gaskiya kai mun tambaya mai ce mai nauyi. Amma tunda ka buƙaci hakan, zan baka amsa. Ita a wannan harkar tamu da ka gani, mafi akasari sai dai ka taimaki mutum, amma shi ba zai iya taimakon ka ba.
Gaskiya ne.
Kuma ina ganin kamar duka kowanne a cikin wanda na fina-finan da ka faɗa, haka ne na musu, kuma soyayya ce ta sa na yi musu. Amma ƙarfin fim ɗina duk da na yi musu, ka san dan mutum ɗaya na fara producing ɗin fim.
Saboda wa?
Saboda Ali Nuhu. Saboda ina supporters ɗin Ali Nuhu fiye da yadda baka tunani a rayuwa. Yana daga cikin jaruman da na fi so. Dama a ce maka Ali, a ce maka Adamu, to ni gaskiya a jarumai na dai su biyu sun mun komai, domin su na fi so. Dan lokacin ba zan manta ba, na zo harkar fim, na yi ƙoƙarin a haɗa mu aiki da irin Ali Nuhu ko Adamu. Amma hakan bai yiwu ba. Ban san yadda zan yi a haɗa ni in yi aiki da su saboda soyayyar da nake musu. Ƙarshe gida na tafi. Na je na sayar da gona ta ta gado. Na taho da kuɗi Kano. Na zo na producing ɗin fim ɗina da na yi wa Ali Nuhu. Na zo na yi mai fim ɗin nan don wannan soyayyar shine a lokacin na yi wa Ali Nuhu fim, Adamu na yi mishi. Sai in ɗauko wasu jaruman da nake so in haɗa wannan jarumi da wannan, wannan da wannan, wannan da wannan. Amma zan iya ce maka in dai a ce za ka yi harka don a yi maka ne, to gaskiya ba za a yi maka ba.
Gaskiya.
Akwai mutane da suke yawan mun wannan tambayan, wai to ai suna ganin ni ina alfahari da Ali kuma ina yawan faɗa akan Ali ana magana sa ko ana, amma me yasa ba sa gana irin fina-finan shi? Na ce eh to haka ne, ai bai kira ni ba, fim kira ne. To kuma bai kira ni ba. Ka san kuma wani yana da niyan zai taimake ka. Amma bai da hanyar da zai ya san inda kake.
Gaskiya ne.
Dan ya taimake ka. Ni ba zan yi mummunan magana a kansu ba. Amma dai a zahiri kawai abin da na sani, ni producer ce kuma ni jaruma ce. In ka ga dama kai mun, in ka ga dama kar kai min, ra'ayinka. Tunda waɗanda na mawa ni ba su suke min ba. Ko ba tunda yanzu wanda nake cin moriyar fina-finan su a yanayin da ake ciki a yanzu, akwai wasu mutum biyu zuwa uku wanda a yanzu a harkar fim su ne suke taimaka min a harkar. Kuma ni da suke taimaka min babu wata rana da na taɓa musu wanda zan tunani irin ainihin musu rana bari su taimake ni ba.
Gaskiya.
A'a, wallahi babu. Amma kuma suna ƙoƙarin su akan su ya za su taimake ni.
Gaskiya ne.
To kaga ba zan manta da wannan ba. Kuma ko me na zama yanzu a rayuwar zan ce akwai sila, su ne sila.
Gaskiya ne.
Ka san komai akwai sila.
Akwai.
Kaga ƙa'ida ya kamata a tunda buƙatar taimako nake, to waɗanda na taimaka su ya kamata su taimake ni.
Gaskiya ne.
To amma wanda na taimaka ni ba su suke taimako na ba. Yanzu wanda nake suke taimako na. Wallahi don ni ban taɓa musu fim ba, kuma ni ban taɓa kiransu a fim ba. Kai ni ban ma taɓa cewa ma ni su zo mu yi fim tare ba. Amma kuma mun Ubangiji yanzu kuma su ne wani abu nawa. Da fatan ka fahimci.
Na fuskanta.
To sai kuma akan Adamu. Ana ta maganan rigiman Adamu, ban ce komai ba, ban yi magana ba. Eh haka ne to. Ai duk abin da za ka faɗa wasu riga sun faɗa. Duk wani wanda yake harkar Kannywood ya san waye Adamu.
Gaskiya ne.
Kuma duk wani mai harkar Kannywood ya san taimakon da Adamu yake a harkar fim.
Gaskiya ne.
Wallahi ba fariya ne ba. Adamu ya taimaki jarumai maza da mata wanda ba a san adadinsu a Kannywood ba. Wanda kuma babu wani wanda ya musu taimakon da Ali ya musu. Adamu ya musu har ina Ali. Saboda Adamu mutum ne. Ya ɗaga jarumai mata da yawa wanda ba a san adadinsa ba. Ya ɗaga jarumai maza da yawa wanda su ma ba a san adadinsa ba.
Gaskiya ne.
Aikin Adamu ne kowa ya sani. To haka ni gani nake ka fito kana ɓata baki kace kace kawai shi mutum mai alheri in yi maka alheri kawai ka sanya maka.
Gaskiya ne.
Ina yin Ali ba bana yin sa ba. Amma a zahiri Adamu ya fi taimakon jarumai akan Ali. Ni na da wannan. Dan na tabbatar cewa yanda na dinga fasa kai a lokacin akan Ali, na dinga ciccika baki, na dinga wasu rigima akan Ali Nuhu, inda akan Adamu nai, na tabbatar a yanzu Adamu bai manta da ni ba.
Sosai.
Amma Ali ya manta da ni. Zan iya ma haɗuwa da shi kila ma ce bai san ni ba.
Sosai.
Tunda fim ne. To amma shi Adamu duk inda ma na gansa kawai, ko bai kira sunana ba zai min dariya wallahi.
Gaskiya
Kaga dariyar ma mutuntakawa ne.
Sosai.
A tsakani. A kwana biyu ya kike, ya kaza kaza kaza. Kaga to dole in faɗi alkhairin Adamu.
Gaskiya ne.
To.
To yanzu jaruma, yanzu kuma mun ga kin tsaya da producing ɗin, ko kuma ba tsaya kika yi ba, hutu kika tafi, break?
Ai ba tsaya ne ba, Ahmad. Domin yanzu fim babu dalilin da zai sa ka tsaya tunda sana'ar ka ce.
Gaskiya ne.
To amma na ɗan tafi wani hutu, ka san yanayin harkan yanzu ta juya ba kamar yanda aka santa ba. Dole sai ka zauna ka natsu, ka san dawa dawa za ka yi harka. Na yi harkar kuma an cuce ni da yawa. Sai za ka kuɗaɗe na a gurin mutane. Ba wai irin abu ba. Wallahi ina da kuɗi hannun mutanen da kuma suka cuce ni, na sani ba ban sani ba. To haka yanzu dole in tantance dawa dawa ya kamata in yi harka.
Mu'amala, gaskiya.
Saboda kun ga ni kaɗai a mazauni mace in ce ni producer, ni jaruma, kun ga Yawa.
abin yayi yawa.
To shi yasa a yanzu nake takaman zan tsaya a mazauna na jaruma. Producer kuma zan dinga ba da kuɗi na ana producing ɗin duk fim ɗin da nake so.
Za ki iya gaya masu kallon ki ko fim uku wanda kika producing da kuɗin ki?
Tabbas akwai.
To.
Na yi Daga Ƙin Gaskiya, fim ɗina ne ne producer. Rayuwar Islam, fim ɗina ne ni ne producer. Ƙarshen So, fim ɗina ne ni ne producer.
In kin yi producing ɗin an saki fim ɗin, kina cin riba?